بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawan masu kallon Afirka TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shirin da muke tattaunawa akan hanyoyi da matakai da ya kamata musulmi ya bi domin tarbiyyatar da 'ya'yan shi tarbiyya irin ta addinin musulunci. A cikin wannan shirin, idan ba ku manta ba, muna tattauna da babban malamin, wato Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, malami ko masani akan harkar zamantakewa da kuma tarbiyya. Malama, sake maka maraba a cikin shirin Tarbiyya ta Gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mal har yau muna tattaunawa ne akan abubuwan da suke taimakawa wajen ruguza tarbiyya. Kamar yadda ka yi bayani a baya, iyaye su iyakacin ƙoƙarin su, amma idan waɗannan abubuwan suka shigo, sai zamanto sun rusa duk ƙoƙarin da aka yi, sun taɓarɓarar da al'amarin tarbiyya. Malam, daga cikin abubuwa da suke cin mutane tuwo a ƙwarya, malam, shine abin da ya shafi a tsana da ake ma waɗansu 'ya'ya saboda wani abu da ya same su, ko kuma na halitta, na misali yanayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su, ko kuma rashin ƙoƙari a makaranta da dai makamantansu, sai ya sanya iyaye su tsani waɗannan 'ya'ya. Malam, shi wannan cikin abubuwan da suke taimakawa wajen gurɓata tarbiyya?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala.
Na'am.
Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Na'am.
Ya ku masu imani, ku tsare kanku. Sai Allah ya fara cewa mu tsare kanmu.
Na'am.
Qu anfusakum.
Na'am. Eh.
Sannan ce wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara.
Na'am. Na'am.
Ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wuta wanda makamashinta shine mutane da kuma duwatsu.
Subhanallah.
To Allah ta'ala ya ɗora mana nauyin kenan mu ne za mu kula da ‘ya'yanmu.
Na'am.
To abin da ake so ga uwa da uba in za su yi aure, na farko ma su yi imani bil qada'i wal qadar.
Na'am.
A karantar da su babul imani bil qada'i wal qadar.
Na'am.
Cewa haɗuwar su ma shi ma qada'u ne da qadar.
Ƙaddara ne. Na'am.
Haɗuwar auren.
Eh.
To me Allah zai ba su kuma wannan sai su jira.
Allah sarki.
Allah zai iya ba su kyakkyawan ɗa, shi ma jaraba ne.
Subhanallah.
Ko kyakkyawar ‘ya, ita ma jaraba ce.
Eh.
Ko ya ba su mummunan ɗa ko mummunan ‘ya, shi ma jaraba ne.
Subhanallah.
Ko ya ba su mai halaye masu kyau, ko ya ba su ɗa mara halaye wanda ba shi da halaye masu kyau.
Na'am.
Ko ya ba su ɗa mai ƙoƙari, ko ya ba su ɗa mara ƙoƙari.
Eh.
Ko ya ba su ɗa mai lafiya, ko ya ba su ɗa mara lafiya.
Na'am.
Ko kuma yaro ya zo tauyayye, ko ya zo mai gardama.
La ilaha. Na'am.
Kai ma zai iya zama kafiri ma, kuma muminai ne suka haife shi.
Hasbunallahu wa ni'mal. Subhanallah. Subhanallah.
Ko ya zama mumini kuma kafirai ne suka haife shi. To ya kamata mutum ya karɓi hukuncin Allah akan abin da Allah zai bashi.
Subhanallah.
To wannan yana cikin abin da yake canzawa iyaye tunani, sai su ga kamar ƙerawa yadda suke so haka za a ƙero musu.
Na'am.
Ko ba haka ba ne? Annabi ma ya haifi wanda ba musulmi ba. Annabi Nuhu ai yana da ɗa wanda ba musulmi ba, shi kuma annabin Allah ne.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Sahih.
Sannan kuma ga Azara ya haifi Annabi Ibrahim. Haka Annabi Ibrahim annabin Allah ne, Azara kuma baya cikin masoyan Allah.
Ƙwarai da gaske. Sahih.
Falamma tabayyana annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu.
Tabarra'a minhu. Na'am.
Sai da Annabi Ibrahim ya yi tawassali da abubuwa guda 9. Sannan ya roƙi Allah abubuwa guda 5.
Eh.
Allah ya bashi 4 bai bashi ɗaya ba.
Allah sarki.
Saboda magana mahaifin nan nasa.
Na'am.
To kaga ashe kenan yana nuna mana mutum ya karɓi ƙaddara, ya karɓi hukuncin Allah akan abin da Allah zai bashi. To idan mutum ya faɗi duk matakan da muka faɗa a baya na auren mace mai addini mai tarbiyya, auren mace 'yar asali, sannan kuma aka zo aka bi ƙa'idodin tarewa na addu'o'i da sallah da addu'an da ake ɗora hannu da addu'an saduwa da azkar da addu'o'i da duk muka faɗa da ladubba na aure har zuwa samun ciki har zuwa haihuwa, abin da ake wa jariri an haife shi, to duk kalar da aka Allah ya bayar a karɓa.
Na'am. Eh. Eh. Na'am.
Wani ta iya a lissafinsa namiji yake so Allah ya bashi, sai Allah ya bashi mace.
Wanda
Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha.
inni wada'tuha untha. Na'am. Bima wada'at. Na'am. Kal untha. Na'am.
So Allah zai iya baka namiji alhalin mace kake so, zai iya baka mace alhalin namiji kake so.
Na'am.
Ko ya baka kala, kamar yadda wani shi fari matarsa fara, Sai Allah ya bashi baki ɗan duna irin mu.
To fa subhanallah, subhanallah.
Saboda haka kawai sai ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi, ya ma yi kyan kai da ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Zai ce ya Rasulullah, ni fari kal, mata ta fari kal, kuma ta zo min da bakin ɗa.
Eh.
Me yake nufi kenan? Kaga yana so ya sa tuhuma ma kan cewa watakila wannan mata ɗansa ne ma kuwa.
Ƙwarai. Anya ɗan shi ne ma? Eh. Subhanallah.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi misali da abin da ya fi sani.
Mm.
Kana kiwon raƙuma? Ina kiwa. Wane kaloli ne? Ya faɗi kalolinsu. Ya ce to ana samun wata kala a cikinsu? Ya faɗa eh. Sai ce to ya aka yi raƙuma, tunda su ba zina suka yi ba, ya aka yi raƙuma iri ɗaya kuma sai su haifi wani kalar da ba irinsu ba?
Eh. Suka haifi wani kala daban. Na'am.
Sai ce la'allahu na za'ahu irq.
Yarkun. Na'am.
Mai yiwa a can dangi akwai wannan kalar, shine yayi ta bi, yayi ta bi, kuma masana sun yarda da wannan cewa mutum zai iya gado babansa na 30 ko na 40 da ke baya, kakan kakansa, sai biyo kalarsa da kamanninsa.
Na'am. Subhanallah. Eh.
To an taɓa yin wannan combination ɗin ko mix ɗin, ka gani, bainal laili wan nahar.
Mm. In har
Saboda haka sai aka samu wannan. To sai yaro ya biyo wannan kawai, sai ka ga fari kai fari kal, matarka fari kal, sai ku haifi baki, ko kai baki kirin, ita baki kirin, sai kuma ku haifi fari.
sai biyu. Mm. Na'am. Mm.
To wannan bai isa ya zama shine tuhuman da za a juyar da yaro ba.
Na'am.
Ko ya ƙi biyo kamanninka, ya ƙi biyo kamanninta, ya biyo su kamanni daban, wanda da za a duba tarihi sai a ga akwai wani mai wannan kamar a cikin dangin nan.
Wani kamanni daban. Subhanallah. Na'am. Na'am. Na'am.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ma ɗanka la'allahu naza'ahu irq.
La ilaha illallah.
Kaga kenan Allah ya bashi kalar da ba shi yake so ba.
Mm. Gaskiya.
To haka nan wani kuma kamar yadda waccan kaga ta buƙaci Allah ya bata namiji.
Na'am.
Falamma wada'atha qala rabbi inni wada'tuha untha.
Ta unsa. Subhanallah.
Tunda ce inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni.
Muharrara. Na'am. Na'am.
Abinda take so ta samu namiji don ya zo ya addini hidima.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya bata mace.
Na'am.
Yanzu Annabi Suleiman, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana alaihi salatu wassalam, ya ce zai sadu da iyalansa duka su samu ciki, duka su haifi mutane maza, kuma duk mazan nan su hau doki su je su taimaki addinin Allah.
Eh. Na'am.
Amma da bai ce insha Allahu ba, sai zan ba a samu ko ɗaya ba, sai ma shiƙe rabin yaro ma aka samu, kamar bari kenan.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
To kaga abin da kake fata, shi yasa Allah ta'ala ya toshe wannan ƙofa, ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima.
Yakhluqu ma yasha. Na'am. Wa yahabu liman yasha'u dhukur. Mm. Dhukranan. Wa yaj'alu man yasha'u aqim. Na'am.
Akwai wata fatawa da ake ta yanzu cewa bincike ya nuna ana iya gane yaro mai lafiya ne ko mara lafiya tun kafin halittarsa ta cika.
Mm.
Sai suke ganin to tunda haka ne za a iya barar da yaro in an ga mara lafiya ne tun a ciki, a rabu da shi, kai a bari ya zo duniya a kashe shi a ciki ko a barar da shi.
Gaskiya ne. Subhanallah. Na'am. Eh. Subhanallah.
Duk kaga irin waɗannan in aka ce ba za a fi masu larura ba, dole sai kyawawa, har da wai gwajin kyau da gwajin lafiya da gwajin wane ne da gwajin wane ne da canje-canje.
Subhanallah.
Irin waɗannan 'ya'yan da muke canje-canje muke su ne suke zuwa kangararru, saboda an caccanza su daga yadda ɗabi'ar da Allah ya halicce su, an musu gyare-gyare, sai kaga sun fito da wani abu da kuma daban.
Ɗabi'an da Allah ya yi. Subhanallah.
So ya kamata mu karɓi abin da Allah ya ba mu.
Na'am.
Wani yana son yaro mai ƙoƙari, sai ga shi mai ƙoƙari ne yana zuwa na ɗaya, sai Allah ya bashi ɗaya yana zuwa na ƙarshe.
Mm. Iya tunanin shi da ya haifi ɗa mai wanda da irin shi eh.
Yawa irinsa, sai kuma ya zo kuma dama haka ake zato. Tunda mun taɓa tattauna da wani Farfesa masanin halayyar ɗan adam, ya ce in kana da ƙoƙari mai yawa, kar ka auri mace mai ƙoƙari da yawa.
Mm. Na'am. Mm.
So dan aka ɗauko ƙoƙarinka, aka ɗauko ƙoƙarinta aka haɗa masa, in ba sa aka ci ba shi sai ya zarme.
To. To fa.
Sai ya zama irin yaron nan masu ƙoƙarin nasu ya wuce gona da iri, har sai ya taɓa ƙwaƙwalwarsu.
Ya wuce ƙwarewa iri eh.
Sai ka ga yaro gashi wani gara-gara haka, wani kwarkwar haka, amma kuma sai ka ga yana da ya iya ƙware a wani fanni.
Subhanallah. Eh. Eh. Ƙwarai da gaske.
To shi abin da yake tunani, in kana da ƙoƙari, kana da zaka'i, kana da basira, to ka auri macen da bata da basira.
Mm. Eh. Eh. Sai yaron ya yi daidai.
Sai zama sai a samu balance.
To fa.
Shi nazariyarsa abin da ta nuna masa kenan.
Eh, wai wai wai.
To kaga wannan sai kuma waɗannan shi ma yana buƙatar bincike. To almuhim, Allah zai iya ba mu ‘ya'ya masu ƙoƙari yadda muke buƙata.
Ƙwarai da gaske.
So bai kamata mu ƙafa wa yaro ƙahon zuƙa ko ƙahon ƙiyayya dan ya zo da wata kala ba irin wacce muke so ba, ko ya zo da wani hali ba irin wanda muke so ba, ko ya zo da wata sifa ba irin wacce muke so ba, ko muna son mai ƙoƙari Ko kuma Allah ya cakuɗa maka ‘'ya'yan, yana cikin abin da yake lalata tarbiyyar yaro in ya ga iyayensa ba su damu da shi ba.
Na'am. Mm. Subhanallah. Mm. Na'am.
‘Ya'ya ka haifa guda biyu, sai Allah ya baka ɗaya mai ƙoƙari, in an je kullum hadda Ƙur'ani, in an je firamare ya yi nasara ya zo na ɗaya, in an zo hadda Ƙur'ani kullum zai ba da shafi, shi kuma ɗayan kullum shi ne a baya.
Na'am. Mm. Mm.
Sannan a hadda Ƙur'ani har yanzu ko izu ɗaya bai haddace ba, ga ɗan uwansa ya yi izu kusan 10 ko 20.
Na'am, na'am.
To wannan yaron kar ka ɗauki ƙiyayya ka ɗora masa dan ƙwaƙwalwarsa ba ta yin hadda. Kar ka ɗauki ƙiyayya ka ɗora masa dan baya ganewa.
Eh.
Ba kowa ne yake ganewa ba, amma wani kuma Allah sai ya buɗe masa wata ƙofar ta baiwa.
Wani ƙofa, eh. Ya kamata a nemi wannan ƙofar ne malam.
A nemi wannan ƙofar, ka zauna ka kalli me ya fi karkata, me ya fi ganewa.
Na'am.
Tunda Allah ya sa ya yi karatun nan, ka sa shi a makarantar yana zuwa baya makara yana ƙoƙari, to ya ci gaba haka, amma a nema masa mafita a rayuwarsa.
Eh. Eh.
Na'am.
Ƙila sana'a zai dace da shi, ba dole sai yayi wannan karatun ba malam.
Eh, akwai wanda na ga yayi rubutu akan irin waɗannan mutanen da suka rasa nasibi na karatu da na ƙoƙari, kuma aka canza musu layi kuma suka zama abin mamaki.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Yana ba da labarin firaministan wata ƙasa da shi da wani abokinsa suka yi makaranta.
Mm. Na'am. Na'am.
Suna secondary school, shi wancan abokin shi yake zuwa na ɗaya, shi kuma firaminista shi yake zuwa na ƙarshe.
Eh. To.
So sai zama da na ƙarshe da na farko. So abin duniya yawa iyayensa zafi, suka ga me yasa suna ta kashewa ɗansu kuɗi sun sa shi a makaranta mai tsada, amma shi yake zuwa na ƙarshe.
Eh. Kuɗi. Eh.
Yace musu ai dama kullum sai an samu na ƙarshe, kawai ɗanku ne ko ba ɗanku ba ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Amma in mutum uku aka ce su yi takara, dole sai an samu na uku, shine na ƙarshe.
Dole sai an samu, gaskiya ne. Na'am.
In 10 ne sai an samu na 10, in 30 ne an samu na 30, shi ma ɗan wani ne, to nakun Allah ya kai nan.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
So ƙarshe da suka gama makaranta shi bai ma iya ci gaba da makarantar ba saboda bai samu result mai kyau ba. Kai je faɗa siyasa. Allah ya ba shi iya magana da mu'amala, nan da nan ya samu zukatan mutane har aka zo aka tsaye da shi takara.
To fa. Eh. Eh.
Ƙarshe dai shi ya zama firayim ministan ƙasar.
To fa.
Shi kuma wancan da ya je ya sha wahala ya gama karatun, sai gashi ya aiko masa CV-nsa yana neman aiki.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi.
Ya ba shi minista, tunda medicine ya ba shi ministan lafiya. Ya ɗauke shi aiki, yanzu shi yake sara masa, yake kwanta, yake gaishe shi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To kaga da na tsaya cewa sai na zama dokta, ba a nan kuma Allah ya sa nasibi na ba.
Eh, na wancan karatu. Eh. Subhanallah.
Sai in ɓata lokaci na akan abin da ba zan iya zama ba, kuma ban je na yi abin da zan zama ba.
Subhanallah.
So in Allah ya baka ‘ya'ya, duk wanda Allah ya baka yana da amfani.
Na'am.
Amma fa kamar yadda suka faɗa, ba a tilastawa kifi ya hau bishiya.
Subhanallah.
Ka jefa shi a ruwa ka ga abin mamaki.
Ba layin shi ba ne.
Yawwa, ka kawo abin da zai iya hawa bishiyan ka ɗora shi ka ga ya tafi.
Eh.
So ko akwai layinsa, akwai wanda a ruwa yake tafiya, jefa shi a ruwa.
Gaskiya. Ƙwarai.
Akwai wanda a waje yake tafiya, in ka jefa shi a ruwa mutuwa zai. Akwai wanda a ruwa yake rayuwa, in ka fito da shi daga ruwa mutuwa zai.
Mutuwa zai yi.
So ya kamata kada mu tsani ‘ya'yanmu, mu bari tarbiyyarsu ta lalace har yaro ya fahimci ba a masa adalci, ana ta ba wancan kyauta, ana taima wancan siyayya, saboda kullum shi yake kawo price iri-iri, shi ya zo na ɗaya a maths, a English, a physics, a chemistry, shi bai zo na ɗaya a komai ba.
Na'am. Na'am. Eh, eh, eh.
Kaga yana baya ana tutture shi, an zo ana liƙawa ɗan uwansa wani abu, shi ba za a an fito da shi ya ji ƙarfin gwiwa ba.
Subhanallah. Eh. Na'am.
To irin ƴaƴan da suke samu, iyayen da suke samun wannan, yaro sai ya fahimci tunda ba a ƙaunarsa, ba shi da ƙoƙari, kawai bari ma, kawai duniyar ma ta masa zafi.
Mm. Subhanallah.
Akwai wanda ya kawo cewa ma har akwai wanda ya je rataye kansa.
La ilaha illallah.
Saurayi ne ya taso ya ga iyayensa kawai sun tsane shi saboda ba shi da ƙoƙari. Sai suka ga kawai nan ba ma zai riƙe kansa ba balle ya riƙe wani.
Eh, eh.
Kawai je intihari. Wani kuma sai kaga an canza masa layi, to kai zo ɗan baba, me kake so?
Subhanallah.
Na san kai ma tunda dai kana zuwa makarantar nan ba baka zuwa ba.
Eh.
Kana yi amma Allah bai kuma kana ƙoƙari amma baka gane, to ina ga akwai wani abin da Allah ya maka na baiwa.
Eh.
Ka je kai ta tunani, kai ta tunani, ka rubuto min wani abu da kake so ka zama wanda ka ji zuciyarka tana karkata gare shi.
Me kake so ka yi zama, eh? Sai a gwada.
Ai akwai mutane da yawa waɗanda suka zama manya a duniya amma ko ba su yi wani karatu mai zurfi ba.
Mm. Ana za mu je fitar lokaci mu dawo sai mu ɗaura insha Allah.
Na'am.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je fitar lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.